Zumar. Daga ina Zumar?
Kai kamata ka riƙe.
To ai ni ba da ni aka yi last karatu ba.
Okay.
Ba da ni aka yi last karatu ba.
To karatu daga in takfuru fa inna Allaha ganiyyun kan kai aya 3 za mu ga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر، وإن تشكروا يرضه لكم، ولا تزر وازرة وزر أخرى. ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون. إنه عليم بذات الصدور. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه، ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna farawa da maimaita godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan masallaci, masallacin Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, wanda yake nan Utako Bega Junction, babban birnin tarayya Abuja, kuma headquarter ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya. Ba don komai ba sai saboda ci gaba da karatu na Alƙur'ani mai girma wanda muka saba yi a kowane wata na Ramadan. Ina addu'a abin da za mu karanta a wannan shekara Allah ya sa masa albarka. Allah maɗaukin sarki ya sa ya zama sanadiyar shiryar al'umma. Yanzu nake tambaya ana rama, ina muka kwana bara, ina za mu tashi?
Ana rama ya ce to a lokacin da aka kwana bara da inda za a tashi yana ƙasa mai tsarki, domin in ba ku manta ba ya je aikin umra kuma ya je lafiya ya dawo lafiya. Sai dai mai addu'a ibada da aka yi Allah madaukakin sarki ya karɓa. Na ce to karanto mana kamin ka aya uku za mu gane inda muka kwana. Na'am, za mu tashi ayar da Allah ya tsaya kanta, amman huwa qanitun ana al-layli.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah madaukakin sarki ce amman huwa qanitun ana al-layli, yanzu wannan wanda ya kasance a sa'o'i na dare yakan tashi yana yin tawali'u da da'a ga Allah madaukakin sarki. Malamai sun ce duk qanut da ya zo a cikin Alqur'ani mai girma yana ba da ma'anar da'a, biyayya ga Allah. Yanzu wanda ana al-layl ay sa'atul layl, lokuta na dare yakan tashi yayi wa Allah da'a, ya riƙa ganawa da Ubangiji. Wace irin da'a yake yi wa Allah? Sajidan, yana yi wa Allah sujada, wa qa'iman, yana yi wa Allah tsayuwa. Ma'ana yana tashi yana yin sallar ne, yana yin sallar dare. Yayin da yake yin sallar daren nan kuma ya hazaru akhirata wa yarju rahmata rabbi, yana taka tsantsan, yana jin tsoron abin da zai same shi a ranar tashin alkiyama, kuma yana fatan samun rahamar Allah madaukakin sarki. Yanzu irin wannan mutumin zai yi daidai da wani shi? Wannan ba zai taɓa yin daidai da wani shi ba. Wannan aya ta faɗi abin da yake ƙara ba mutum daraja a wajen Allah madaukakin sarki. Me ke ba mutum daraja a wajen Allah madaukakin sarki? Wa'lam anna sharafal mu'min qiyamuhu bil layl. Shi mu'mini babban abin da yake ba shi daraja a wajen Ubangiji shine tsayuwarsa da daddare, abin da ba shi ke cewa qiyamul layli. To mu yanzu ba qiyamul layli ba, qiyamul naharin ma yake. Za ka ga mutum ya kwana bai yi bacci ba, sai mulmule mulmule ke akan gado saboda damuwa, matsaloli sun kewaye shi, sun zagaye shi. Baiwar Allah damuwa ta mata yawa, ta rasa inda za ta sa kanta, ta kasa bacci, amma kuma saboda rashin hankali ta gagara tashi ta gaya wa Allah. Sai dai da safe ta surutu, ta ce ni na rasa da zai yi matsalolin nan, kin gani da ni karan kaina ba wata cikakkiyar lafiya nake da ita ba, yaran nan ba san guda ɗaya da ke da cikakkiyar lafiya ba, ba ma shi fi damuna ba, hawan jinin tsohuwa idan ya tashi mu rasa inda za mu sa kanmu, ga shi ma baban namu yana fama da ciwon sakari, shi kuma mai gidan yana fama da talauci, suna kokowa kullum sai talauci ya kada shi. Matsalolin irin wani duka sun kewaye ki, kin kwana baki bacci ba, kowa ya kulle kofarsa, ga ƙofar Ubangiji a buɗe, don me ba za ki je ki kwankwasa ba?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Idan kowa ya ƙi saurare ki, wa ga miki Allah ba zai saurare ki ba? In kowa ya ƙi taimakon ki, wa ya ga miki Allah ba zai taimake ki ba? Yan wanda ga yana da su, babu wanda zai tsina yake tsina namun komai. Na'am, ba wanda ke tsina miki komai a wajen yan uwa. To dan me ba za ki tashi ki gaya wa Allah ba? Ko shi ma ba abin da zai tsina na. Allah yana tambaya a ƙarshen dare, yana saukowa zuwa sama ta ɗaya. Hadisi ne ingantacce, hadisin da yan bidiya ba sa so, hadisi ne ingantacce. Ya yake saukowa? Allah shi ya san yadda yake saukowa, saukowa wacce ta dace da shi. Dan me yasa muka yi? Da saboda annabi ne ba mu labarin. Wani dan bidiya wai ai wannan ba zai kama hankali ba. Nace yanzu kai har ka yadda abota Allah da abin da ya kama hankali? Yanzu mutumin da yake yana da shehunsa, ranar tashi alƙiyama shehun zai zo da katuwar riga Riga kawai tana da aljihai guda 70,000. Ko mahaukaci, riga mahaukaci tana da aljihu 70,000? Ba riga mai hankali ba. Wai kuma kowane aljihu, girman aljihu zai ɗauki mutum 70,000. Saboda haka mutum 70,000 sau nawa? Sau 70,000 zai ɗora a cikin aljihu a filin kiyama. Ya je ya zazzage a aljanna, ya ƙara dawowa, ya ƙara ɗiba mutum 70,000 sau 70,000, ya je ya zazzage a aljanna, ya ƙara dawowa. Sai ya yi sawu 70,000 yana ɗiban mutane, yana cika aljihun nan, yana kaiwa aljanna, yana juyewa. Duk mala'ikun security na filin alƙiyama na babu wanda ya gan shi. Duk security na aljanna babu wanda ya gan shi sanda yake shiga da sanda yake fitowa. Da Allah, ba aljanna ba, ba security na kiyama na mala'iku ba, ba wannan ba, ko fadar shugaban ƙasa nan villa, ba ka shiga sau 70,000 ba, ba kai sau 700 ba, ba sau 70 ba, ka shiga villa sau bakwai kana fitowa, duk security villa babu wanda ya ganka. Ya kamata a kore ka ko bai kamata a kore su daga aiki ba?
Ya kamata a kore su.
Wanda ya kamata a ba su dismiss, ba wanda ya kamata a bari. Balle aljanna da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ati babal janna yawmal qiyama fa astaftihu, fa yaqulu al-khazin: man ant? Fa aqulu: Muhammad. Fa yaqul: bika umirtu an la aftaha li ahadin qablak." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce zan zo ƙofar aljanna ranar tashi alkiyama, ni kai na san da zan zo zan samu ƙofar aljanna a kulle. Annabi ce fa astaftihu, sai buga shi a buɗe ƙofar. Annabi ya kwankwasa ya ce a buɗe ƙofar aljanna. Mala'ikun security masu gadi su ce: "Man ant? Waye kai da kake cewa buɗe ƙofar aljanna?" Annabi ce fa aqul, sai in ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai in ce Muhammadu ne ya ce a buɗe, sallallahu alaihi wasallam. Fidaka abi wa ummi ya rasulullah. Yana faɗin wannan magana sai mala'ika ya zumbur ya buɗe ƙofar, ya ce: "Bika umirtu Allah aftaha li ahadin qablak. Da ba kai aka bani umarni kar in kuskura buɗe wannan ƙofa ta aljanna wani ya shigo, ko annabi ko waliyi ko salihi ko shahidi, kan ne yadda wani ya shigo aljanna da sai ka shiga tukunna." Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To amma ga wani zai dubu da mutane 70,000 70 aljihu yana zuwa, kaji wata tatsuniya ya shafa labarin shi ne. Amma wasu mahaukata suna nan sun yarda da wannan maganar. Har wani na cewa da Allah shi in an tashi kwasa shi a kwashe shi tun ɗiba fari, saboda kar a makara daga baya samu matsala. Eh, wata kila aljihu ya yi zuwa lokaci. To mai wanda ya imani da wannan wai shine har yake cewa an ce Ubangiji zai sauko sauko wacce ta dace da shi, wa abin bai kama hankali ba. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah zai riƙa tambaya, wa ke neman gafara in gafarta mashi, wa ke neman rufin asiri in rufa masa asiri, wa ke neman lafiya in bashi lafiya, wa take neman miji bata samu ba in bata, wa take son haihuwa a bata. Kina na kina ta bacci, wa ke da damuwa in yaye mashi. Sai kuma da safe ke ta lissafa matsaloli. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Shine amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima. Abu na gaba shine ashe duk ibadar ka ba ta sa ka ji ka samu natsuwa kai baka da matsala.
Na'am.
Duk ibadar ka ta jawo maka wannan. Duk yau ibadar ka.
Na'am.
Duk da yana kwana sallah, amma ya hazarul akhirah, yana taka tsantsan, yana jin tsoro in kiyama ta tsaya za a kwashi.
Amma wa yarju rahmat rabbi, yana fatan samun rahamar Ubangiji shi. Shi yasa aka ce ka bauta wa Allah baina al-khawfi war raja, tsakanin tsoro da rai da fata. Kana tsoro kuma kana sa rai. Da akwai wanda yake cewa su inda aka je lahira da za su ce ba za su shiga aljanna ba ma, Allah zai ce sai ya tura su da tsiya tsiya sun shiga. Wanda cikawa Allah baki ne, karambani ne, ganganci ne wa Ubangiji. Allah ka tsare mu.
أفأمنوا مكر الله؟
Na'am.
فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Allah ya ce afa aminu makar Allah, yanzu su suna jin sun amintu, sun tsira, sun sha daga kamun Ubangiji. Allah ba zai kama su ba. Suna ganin sun sha, hankalin su a kwance yake. Waɗanda sun san wa ake cewa Allah kuwa? Allah ya ce fala ya aminu makar Allah, ba mai antuwa daga makaru na Ubangiji illa alqawmul
خاسرون.
Illa alqawmul khasirun, sai mutane tababbu. Allah ka tsare mu daga zama mutane tababbu.
آمين.
Shi yasa da Allah ya zama magana kan ibadur Rahman, sai ce wallazina yabituna.
نعم. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Sai ce me?
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Allah ya ce wallazina yabituna li rabbihim, da waɗannan da suke kwana ga Ubangiji su sujada, suna yi wa Allah sujada, wa kiyama, sannan suna tsayuwa.
نعم.
Sukan kwana suna yi wa Allah sallah. Ibadur Rahman kenan.
نعم.
Kwana suke suna yi wa Allah ne, suna yi wa Allah sallah. Duk da suna kwana suna yi wa Allah sallah, sai Allah ya ce wallazina yaquluna, da waɗannan da suke cewa rabbana,
ربنا اصرف عنا عذاب.
Ya Ubangiji, isrif anna azaba jahannam, ka kauda azabar wutar jahannama daga gare mu. Bayan sun kwana suna sallah, kuma sun zo suna yin addu'a, suna roƙon Allah madaukakin sarki yayi ne ya kauda musu azabar wutar jahannama. Har yanzu ba su ci sun samu garanti ba.
نعم.
Har yanzu hankalinsu ba kwance yake ba. Har yanzu ba su ji sun gama samun natsuwa ba matsala ba. Har yanzu addu'a suke yi, rabbana, ya Ubangiji, isrif anna azaba jahannam, ka kauda azabar wutar jahannama daga gare mu. To yaushe kai zaka zo da ka ɗauka cewa ka tsira ka sha? Ana rabba Allah ya ce kanu qalilan min al-layli.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Wa bil ashari.
وبالأسحار هم يستغفرون.
Allah ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahjauna. Bayan Allah na ƙwarai sun kasance kaɗan ne daga dare suke yin bacci.
نعم.
Ba sa bacci da yawa da daddare, bacci dan kaɗan suke yi. A sun kwana ba su yi bacci ba, bacci dan kaɗan suka yi. Me suka ɓata daren suna yi?
Ibada.
Game, eh, kallon gidan Badamasi. Kwana suke suna chatting, eh, ba abin da suka kwana suna yi muke. Kwana suke kallon Daɗin Kowa, ba abin da suka kwana kenan suna yi ba. Eh, manyan mata, eh, bari a je lahira za ki gane ke babban mace ce ko ƙaramar mace ce. Allah, bari a je filin kiyama. Eh, ko labari na. Kwana suke suna sallah. Kwana suke suna me?
Sallah.
Suna sallah, suna tsayuwa da sujada. Bayan kaɗan suke bacci da daddare, sun kwana suna sallah. Sai Allah ya ce wa bil ashari, Da asuba kuma hum yastaghfirun, kuma sai su kuma suna istighfari. Ba ma kwana suke suna ƙarya ko suna saban Allah ba. Sallah suka kwana suna yi, amma da asuba kuma sun tashi da istighfari. Suna ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka gafarta mana. Wannan shi yake nuna maka ma'anar ya hazarul akhirata wa yarju rahmatar rabbi. Wannan ba zai taɓa samuwa ba sai da ilimin addini. Sai da ilimin addini. In ba ilimi wannan ba zai yi ba. Shi yasa sai Allah ya ce kul, ka gaya musu, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun? Yanzu waɗanda suke da ilimi za su yi daidai da waɗanda ba sa da ilimi? La yastawi yani abada. Har abada da malamai da jahilai ba za su taɓa zama daidai ba. Me yasa? Saboda jahili bai san Allah ba. Suwa suka san Allah? Malamai rabbaniyun su ne waɗanda suka san Allah. Shi yasa ba za su taɓa zama daidai ba. Ko mata guda biyu kawo, ɗaya jahila, ɗaya malama tana da ilimi, sai kaga bambanci. Wannan sai ta yi abin da za a gane cewa eh, lallai wannan ta cancanci sunan da cikakkiyar jahila ce. Wannan kuma ko abin da ba daidai ta yi ba, a cikin ba daidai ɗin ba ma sai kaga akwai ilimi a ciki. Akwai Ilimi a ciki.
ilimi.
Allah ka tsare mu daga auren jahila.
Amin.
Wallahi kes ne. Yanzu kana da mata guda biyu, ɗaya ta yi makaranta, ɗaya ba ta yi ba. Sai suke rikici, sai ka zo kai da alƙali za ka yi shari'a. Da kai bincike sai gano malama da ne ba ta da gaskiya. Sai ka ce dakata malama, kin ga baki kyauta ba, ke ce baki daidai ba. Ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Albarkar ilimin da take da shi za ta fahimce ka. Za ta reasoning. Za ta gane it is not personal, ba ka ɗauki abin personal ba ne.
Na'am.
Lalle ka yi abin da ba daidai ba ne, ya kamata a yi ne a gyara mata. Bai da alaƙa da kana santa ko ba ka santa. Kuskure ne ta ake so a gyara mata. Saboda a makaranta ta taɓa samun irin wannan procedure ne. To da aka rashin sa a jahili ce ba ta da gaskiya. Kana cewa ta sallah ba ki kyauta ba, ba ki kyauta ba. Abin da kike nan ba daidai ba ne, za ta zumbur ta bige. Ta ce ai da ba na sani. Abin da za ka faɗa kenan. Kowa ya sani dama ba ka ƙauna ta, ita kake so. Ita iya tunanin ta kai ba a san ta ne. Saboda jahilcin ba zai bata ta iya reasoning, ta kalli abu yadda suke ba. Duk maganar da ka faɗa kai za ta ɗauke ta fasana. Allah ka raba mu da sharrin jahilci.
Amin.
Sai Allah ya ce inna ma yatazakkaru ulul albab. Masu wa'azantuwa su gane wannan su ne ma'abuta hankali. Allahumma ja'alna min ulil albab.
Amin.
Sai Allah ya ce mai ala rama.
قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
A ƙara maimaita mana wannan ayar, ala rama.
قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة.
Allahu akbar.
وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah madaukakin sarki ce kul, ka ga musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ibadil ladzina amanu, ya ku bayi na wanda suka yi imani, ittaqu rabbakum, ku kiyaye dokokin Ubangijinku, ku ji tsoron Allah, ku tsare dokokin Allah. Kenan alamun imani shine ki tsare dokokin Allah. Alama ne na imani. Kina kwance kin ja bargo, kin kunna AC, ɗaki ya ɗabi sanyi, Sai ki ji an kira sallah. To alamun ke mai imani ce, sai ki haƙura da baccin, ki tashi ki alwala, ki ne ki sallah. Wannan alama ce kina da imani. Idan kina da 'ya'ya, ki tabbatar da 'ya'ya sun yi ne, sun yi sallah. Wannan alama ce kina da imani. Imani a zuciya yake, amma ina ake ganin shi? A gabbai. Amma an kira sallah kin ƙara jan mayafi, mai gida sai tunani ta shi ke sallah, da Allah ka rabu da ni. Ba gane a rabu da ke ba, ba ki da imani ne ba ki ji ana kiran sallah? To ai imani a zuciya yake, ƙarya kike yi. A zuciya yake, na'am, a zuciya yake. Annabi ya ce a taqwa hahuna. To amma a ina ake gane shi? A gabanki, a cikin aikinki, a nan ake ganewa. Shi yasa Allah ya ce ya ibadil ladina amanu taqu rabbakum. Ya ku bayina waɗanda suka yi imani, ku kiyaye dokokin Ubangijinku. Sai Allah ya ce lil ladina ahsanu fi hadhihi dunya hasana. Ga waɗanda suka kyautata a wannan rayuwar duniya, Allah ya ce akwai alhasana, akwai abu mai kyau da Allah zai ba su. Dama Allah ya ce hal jazaa'ul ihsan.
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان.
Allah ya ce hal jazaa'ul ihsan, shin menene sakamakon kyautatawa? Shin kyautatawa tana da wani sakamako? Allah ya ce ba ta da shi illa al-ihsan, sai ne sai kyautatawa. Idan ka kyautata a nan duniya, sai ka ga mai kyau a ina? A lahira. Idan ka munana a nan duniya, sai ka ga mummuna a ina? A lahira. Duk wacce ke ga mala'iku ranar tashin alkiyama suna mata rakiya za a kai ta aljanna, ba a lahira da ta samu aljannan ba. A ina ta nemi aljanna har ta samu?
Duniya.
A nan duniya ne ta nemi aljanna ta samu. Shi yasa Allah ce lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana. Shi ka'idar Allah shine duk abin da ka mashi shi zai maka.
Allahu akbar.
Sun kyautata, sai Allah ya kyautata musu. Da makari suka yi, wa yamkuruna.
ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Wani wurin ya ce wa makaru.
ومكروا ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Da kaidi suka yi.
ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Duka akwai su. Allah madaukakin sarki da a ce su masa kaidi ne, da kaidi zai musu. Inda kuma yakiduna.
إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Da yaudar Allah suka yi, yaudar Allah zai maida musu da ita.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Wani ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah.
إن المنافقين يخادعون الله، إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Idan suka taimaki Allah kuma taimake su.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Idan suka tuna Allah suka ambace shi, tuna su ya ambace su.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
In sun cika wa Allah alƙawari, shi ma Allah ya cika musu.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Wannan ita ce ka'ida ta Allah madaukakin sarki, aljaza'u min jinsil amal. Irin abin da kai wa Allah shi da abin da zai mutu. Shi yasa ce lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana. Tana yiwa a garin ku an hana ka kai addini, kamar yadda aka matsawa sahabbai a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sahabbai ba sai da aka kai lokacin da aka yi takardar da ta yarjejeniya a zalima takarda, aka killace sahabbai, aka daina hulɗa da su, aka sa musu takunkumi tattalin arziki. Sai da aka yi wanzami ba a yi wa ɗaya daga cikin su aski ba. Wallahi ko wanzan ba a yi musu aski ba. Ba a yadda a sayar musu ko a saya daga gare su ba. Gari irin Makka wanda 100% ya dogara ga abin da aka siyo daga waje aka kawo ne, aka ce ba za a sayar maka ba. Wannan bai da bambanci da maka daure rai da rai. Sabai sun yi rayuwa ta wahala da ba su taɓa irin wannan rayuwa a rayuwarsu ba. Duk ganyen da zai ciwu sai da aka cinye shi saboda bala'i da wahala. Amma wanda bai raba su da imanin su ba, irin azaba da ba musu ba, bai raba su da imanin su. To idan kana wurin da an takura ka, an hana ka kai addini, to ba za ka ce to ya dai ya tunda abin ya zama haka, bari in dawo in bi su. Wanda ba hujja ba ce. Ba hana kai addini a garin ku ba. Allah ya ce to ardullahi wasi'a, ƙasar Allah tana da yalwa, tana da faɗi, to yi hijira. Shi yasa a cikin suratul Nisa'i Allah yana magana kan waɗanda mala'iku suka zo ɗaukar su suka same su a cikin shirka. Qalu fi ma kuntum.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟
Na'am.
قالوا كنا مستضعفين في الأرض.
Me za a ce da su?
قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
Allah madauki sarki ya ce waɗannan da mala'iku suka zo ɗaukar ransu suka same su sun yi dubu dubu a cikin shirka. Qalu, sai mala'iku ce da su, fi ma kuntum, cikin wani yanayi kuka samu kanku? Qalu, sai su ce kunna mustad'afina fil ard, mun kasance mu masu rauni ne a cikin ƙasa, mu ba kowa ba ne, talakawa ne, muna jin tsoro, an takura mu, an hana mu addini, an tirsasa mu, to ya muka iya? Shi yasa muka miƙa wuya. Kunna mustad'afina fil ard. Qalu, sai mala'iku su ce a an takura su ku, shi yasa kuka saba wa Allah. Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, ƙasar Allah bata zama mai yalwa ba, dan me ba za ku tashi ku hijira ba? Sai Allah ce waɗannan makomarsu ita ce wutar jahannama a ranar tashi alƙiyama.
Na'am.
Allah ka tsare mu shiga wutar jahannama.
Amin.
Wa sa'at masira, sannan makoma ta munana. Wannan ne dalilin da yasa sahabban manzon Allah suka hijira. Hijira ta farko aka tafi zuwa Habasha. Daga baya aka zo aka sake yin hijira Habasha kawai, an hijira zuwa can sau biyu. Sannan aka zo aka hijira zuwa ina?
Madina.
Zuwa Makka, abin da zuwa Madina. Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fita daga garin Makka zai hijira zuwa Madina, ya tsaya bakin gari, ya kalli garin, ya ce ya ke Makka, Allah ya sani duk garuruwan da ke duniya ba garin da nake so kamar ki. Ya ce wallahi ba dan mutane na sun fidda ni daga cikin ki ba, wallahi ba za ta fita daga cikin Makka barki ba, da nan zan ƙara rayuwa ta. Kina annabi yana son garinsa, amma aka ce me ya hijira.
Sahabbai da suke hijira daga Makka zuwa Madina, saboda bambanci na waiza, rashin lafiya suka ta yi a garin Madina, har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yau Madina addu'a. Amma dai dole su ne su hijira. Akwai wanda bai da lafiya ana hijira, ya ce shi ma sai ya hijira. Aka ce a baka da lafiya kai kan ai kana da uzuri, ka jira sai ka samu sauƙi ka warke. Yace wallahi bai yadda ba, hijira zai. Kuma abin da ya faru kenan. An ɗauko shi kan hanya za a kai shi Madina, kamin a isa Madina mala'ika mutuwa ya zara ransa, bai samu damar isa zuwa garin Madina ba. Sahabbai suka shiga damuwa, to shi kuma wanda menene makomarsa a wajen Ubangiji? Sai da Allah madaukakin sarki ya saukar da aya ya ce wa man yakhruj min baitihi muhajiran.
ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ثم يدرك ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما.
Muhajiran ila Allah wa rasulihi. Allah ya ce wa man yakhruj min baitihi, duk wanda ya fita daga gidansa, muhajiran yana mai hijira, ila Allah zuwa ga Allah, wa rasulihi da manzansa, summa yudrikul maut, sai mutuwa ta riske shi kamin ya isa Madina, faqad waqa ajruhu ala Allah. Tunda da yayi niyya har ya riga ya taso ya kamo hanya, to ladan hijirarsa cikakkiya ta tabbata a wajen Allah. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah ya kasance mai gafara da sannan mai jin kai ne. Haka sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka hijira daga Makka suka tafi zuwa Madina. Ba zan manta ba, Ummu Ayman lokacin da ta zo hijira ta ratsa daji, mace ai da dama daga cikin sun taɓa zuwa aikin hajji ko umra, sun ga nisan da ke tsakanin Makka da ina?
Madina.
Da Madina. Tafiya ce ta ɗaruruwan kilomitas. Yanzu ma da an yi kwalta, an fasa dutse, an yi gadoji, ta zama shortcut. Balle zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hanya ce a daji, in an samu dutse sai dai a zagaya. Ya za ka yi kiyasta nisan hanyar a lokacin? Amma mace ta kama hanya da kafa, ta ce wallahi sai ta bi annabi. Kan hanya kishin ruwa sai dai kusa kashe ta. Ta ga labaita kawai sai ta ji guga tana taɓa kanta, tana laluba sai ta ji guga ce Allah ya zuro mata daga sararin samaniya.
Allahu akbar.
Kawai ta kama kai. Bayan ta sha wannan ruwa ta dawo cikin hayyacinta kafin ta karisa. Wanda ya sa Ummu Aiman bata ƙara jin kishirwa ba har da ta bar duniya.
Allah.
Sai dai ta sha ruwa don sha'awa, amma ba don kishirwa ba. Suhaibu Rumi babban mai arziki ne a cikin garin Makka. Zai hijira, kafirai suka bi shi, aka tare shi a daji. Ya kalle su ya ce, me kuke nema a wajena? Na yi imani ko kafirci? Kun ce ba ku yi mu zauna a garin ku ba. Mun yi hijira, zan bar garin naku, ba ku ce za ku biyo ni. Suka ce eh, to ai lokacin da ka zo garin mu kai talaka ne, a garin mu kai kuɗi ka zama miloniya. A to ba kasuwanci ne ba, kowa ya haɗa ku je ku nema. Eh, mu ne ba za mu taɓa yadda ba, ba mu gamsu ba. Ya ce to ga zaɓi na baku, da gidaje na da gonaki na da shaguna na da zinari da azurfa da na tara da duk abin da na mallaka na baku shi. Ku bar ni daga ni sai rigar jikina sai takobi na sai kwari da bakana in bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce in ba ku yarda da wannan zaɓin ba kuma, to a shirye nake da yaƙi da ku.
Ya ce kuma kun sani ban taɓa harbi da kibiya da kuskure ba. Ƙwararren maharbin kibiya ne. In dai ya da kibiya sai ɗana ya ja ya sai ta ga, to mala'ikan mutuwa sai ya matso somewhere around the area, akwai assignment. Ya ce wannan yarinya kamin ku kashe ni sai na kashe adadin kibauna a cikin, sannan in zara takobi na, watakila in ya karye kwa kama ni. Suka ce kai, gaskiya ya faɗa, mun san shi, tunda ya bar mana dukiyarsa ya sauka lafiya. Ya ce ka maka a ƙara rayuwa tsiya tsiya tunda da dukiya mun karɓe. Ya ce ba matsala. A haka ya wuce Madina. Yana isa manzon Allah ya tare shi, na ce masa rabihal bai'u ya Suhaib, rabihal bai'u ya Suhaib. Kasuwancin da kuka yi da Qurayshawa ya kai Suhaib, kai ne ka ci riba. Har mala'ika Jibril ya riga shi isa ya ba annabi labari. Shi yasa Allah ce wa ardullahi Wasi'a.
wasi'a.
Ko anguwa kake zaune sai zama kuna makwabtaka da gidan giya da gidan karuwai, kaga tarbiyyar ƴaƴanka ba za ta yi daɗi ba. Kar ka ce to ya na iya tunda na riga na zauna a unguwar. Ba dole ne sai ka zauna a wurin ba. Ƙasar Allah tana da yawa ko ba ta da yawa?
Tana da yawa.
Tana da yawa, sai ka hijira. Sai da gidan in a nan wuta ko da ka koma Jabi. In a Jabi ne sai da gidan kai Life Camp. In a Life Camp ne sai da ka yi Gwarinpa. In Gwarinpa ce ta rikice sai da tsallaka ka tafi. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Eh, daga nan haka dangana da Kaduna dagawa. Shi ne wa ardullahi wasi'a. Sai Allah ya ce inna ma yuwaffa sabiru. Abun sani kawai masu haƙuri ana cika musu ajrahum ladansu bi ghairi hisab, ba tare da lissafi ba. Ladan haƙuri ba mala'iku ke rubutawa ba, Allah ke kambatuwa ya ce a zuba maka. Saboda girman haƙuri da muhimmancinsa. Saboda shi haƙuri babu abin da zai yi sai da shi. Salloli na guda biyar ba haƙuri ba za ka iya ba. Haka ne?
Na'am.
Wannan hijabi kaɗai da kike bunjimawa a cikin zafin nan, idan ba ki haƙuri ba za ki iya sa shi? Wala ba zai sako ba. Ka tashi ana tsananin sanyi da asuba ka tafi masallaci, in ba ka yi haƙuri ba za ka iya? Ba za ka iya ba. Idan kaga mutum ya yi zina ya kasa haƙuri ne. In kaga mutum ya sha giya ya gagara haƙuri ne. In kaga mutum ya je ya kisan kai ya gagara haƙuri ne. Shi haƙuri shi kaɗai yana warware kowace irin matsala. Kuma duk sanda kai haƙuri, ko zaman ki da miji, wallahi in baki haƙuri ba za ki iya zauna ba. Dan ko na san ba kullum yake miki abin da kike so ba, ba kullum yake miki abin da kike jin daɗi ba.
Na'am.
Wata rana ya kuntuba miki wata shegantakar, in ya fita sai kin kulle kanki a ɗaki ki kuka kamar raka'a biyar kafin ki ji sauƙi. Ha? Ku tambayi mata ku ji, kuka yana dan ba da sassauci ko ba ba da sassauci? Idan aka baki haushi, aka baki haushi, kika kukula, kika ji wani abu ya taso ya tokare miki ƙirji da makogoro, shiga ɗaki ki kulle ki fashe da kuka, ki samu raka'a huɗu ko shida ki yi na kuka, wallahi za ki ji sauƙi. Abin da kansa ta faɗa kenan.
Shi ba yi rako'i ne kuka.
Eh, rako'i ne wala. Eh, kansa ta ce innal buka'a huwa shifa'u min al-jawabain al-jawadi. Ta ce kuka shine maganin da yake warkar da baƙin ciki da ya maka kabe kabe a cikin zuciya, ya ba kabe kabe a tsakanin kirjinka, kar sai yadda zaka kafi da wannan baƙin ciki ya ba ka gida. Ta ce to irin wannan baƙin cikin fashe da kuka shine magani. Eh, sai a samu da sai a samu sauƙi. Kina abin da wannan yake nunawa shine babu abin da haƙuri bai buƙatar shiga ciki. Tarbiyyar ƴaƴa ki kawai baki haƙuri ba, wata ran yaron ko yarinya sai ki karya mata kafa. Saboda shi yaro ne bai san laifi yake yi ba, bai san abin da yake ba daidai ba ne. Kuma ya tara energy, ko ba aiki yi balantana ya ƙona ƙarfin da ya tara. Saboda haka dole rikici zai taɓantarwa
Ƙwarai kuwa.
har sai ya ƙona wannan energy da ya tara sannan ya samu inda zai kwanta.
Ƙwarai kuwa da gaske.
Amma idan aka yi haƙuri sai a mana gina shi har ya girma ya hankali. Wai da kaɗan kaɗan yaro ya girma, wata nan sai ka ga cewa shi ma ya zama baban yaro, yanzu shi yake wani faɗa. Sannan malamai suka ce duk sanda kika yi haƙuri, kika ga haƙurin bai yi amfani ba, to kaɗan kika yi, ba ki da yawa ba ne. Duk damuwa, duk girmanta, duk yadda take, idan kika yi haƙuri da yawa zai yi amfani, sai kika tasiri shi. Amma in kika yi kaɗan kika ga jurewa, to ne za ki ga haƙurin bai yi amfani ba. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce da gaba da rabba.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين.
Na'am.
وأمرت لأن أكون أول المسلمين.
Na'am.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Na'am.
قل الله أعبد مخلصا له ديني.
Qul, Allah ya ce ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce musu inni umirtu, lalle ni an umarce ni, an a'budu Allah, in bauta wa Allah, mukhlisan lahu din, ina mai tsarkake addini ga Allah madaukakin sarki. Wannan aya tana magana akan babban aiki, shine ikhlas. Yin abu dan wa?
Don Allah.
Dan Allah. Wanda shi fi komai wahala. Kai dan Allah. Wani ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ya Rasulullah, ni ina son yin aikin alheri kuma dan Allah, amma ina jin daɗin ji mutane na yaba ni. Don waye aikin?
Don Allah.
Dan Allah, amma yana so mutane su yi me?
Yaba.
Su yaba shi. Manzo Allah ya ce Allah bai karɓan aiki sai wanda aka yi dan Allah shi kadai, ba a so kowa ya ba. Wanda ya yaba ya rage nashi, wanda bai yaba ba ya rage nashi. Kai dai kai dan wa?
Don Allah.
Kai dan Allah. Akwai wani hadisi na Abu Huraira. Abu Huraira da zai karanta hadisi har su ba yake.
Allahu Akbar.
Wallahi Abu Huraira har su ba yake, saboda yadda hadisi ke ba shi tsoro. Wani hadisi ne wannan? Mutane guda uku da za a fara hura wutar jahannama da suna na tashi alkiyama. Ɗaya daga cikin su mai arziki ne, ya gina masallatai, ya gina makaranti, ya taimaki talakawa, ya taimaki marayu, ya taimaki zawarawa, ya taimaki gwagware, ya taimaki malaman addini, ya taimaki almajirai, ya taimaki mahaddatan alƙur'ani. Babu wani wuri da za a zuba a samu lada da bai sa dukiyar shi ba. Sai a zo da shi gaba Allah na tashi alƙiyama. Allah ya sanar da shi ni'imar da ya mashi ta arziki da dukiya. Sai Allah ya ce to me kai da wannan dukiya da arziki da na baka? Sai ce ya Allah, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, ban bar wata hanya da kake so a ciyar ba sai da na ciyar. Kuma ya Allah, dan kai ne. Yana faɗi wannan magana sai Allah ya kalle shi ya ce ka zarta, ƙarya kake. Allah ya ce ba ƙarya kake, aka shiga uku. Ba wai ƙarya kake baka ciyar din ba, ba wai ƙarya kake baka yi taimako ba, ba wai ƙarya kake baka gina masallatai ko makarantu ba. A da kace kayi dan Allah shine ƙarya kake, nan da Allah ya ƙaryata shi ce ƙarya kake. Kayi ne domin a ce ba wani mai arziki mai taimako kamar ka, kuma an faɗa. Ni dai a nan waje na baka da lada, in ji Allah. Allah ya ce mala'iku ku dubu da shi a wutar jahannama da shi. Za a zo da wani gigime mai malami da Allah ya bashi ilimi, ya bashi karatu, Allah ya bashi karatun alkur'ani, ya bashi ilimi na addini. Idan aka zo da shi, Allah zai sanar da shi ni'imar da ya mashi. Allah zai ce na ba da ni'ima kaza, na ba da ni'ima kaza, na ba da ni'ima kaza, ya kai da ita? Ya ce ya Allah, na yi wa'azi, na ilmantar, na karantar, ba lungu da saƙon da ake isa da da'awa da muje biyu ba.
Na kwana ina karanta littafin ka, ina maka sallah, na yi kaza, na yi kaza. Ya Allah, kuma duk dan kai ne. Allah ya ce kai ma ƙarya kake, ba da kai ba. Karatun Qur'ani da ka rera, ka rera ne domin a ce ba wanda yake zaƙin murya. Wa'azin da kai duka kai ne domin a ce ba wanda yake kai wa'azi, ba wanda yake ka sani yadda ake ansa fatawa, ba wanda yake ka kaza, ba wanda yake ka kaza. Iya tunanin ke kenan, kuma an faɗa. To amma iya da kake gidan faɗar da aka yi, ni waje na nan baka da lada, mala'iku ku yayi shi a wutar jahannama da shi. Za a zo da na uku, bargo ne sadauki, Allah ya ba shi jarumtaka, ya ga takobi, ya je an yi jihadi, ba abin da ba da shi ba. Wataƙila ba ya samu shahada a can a kallon mutane. Za a zo da shi gaban Allah, Allah ya sanar da shi ni'imar da ya mashi. Ya kai? Ya ce ya Allah, na je na yi jihadi, gwagwarmayar da aka buɗe gari kaza da mu aka buɗe, mu ga kalmar shahada wuri kaza, na yi kaza, na yi kaza, kuma ya Allah dan kai ne. Allah ya ce kai ma ƙarya kake, kai ne domin a ce kai jarumi ne, ko ba yadda labari bai kai ba ba jarumi kamar ka, amma dai yara da kenan. Mu a da wajen mu baka da lada, mala'iku ku tattara shi a jahannama da shi. Waɗanda mutane guda uku su za a fara hura wutar jahannama da su ran tashin alƙiyama. Kai Allah ka tsare mu.
Amin.
Sai da Allah ce kurka ga musu inni lalle ni umirtu, an umarce ni, an a'budu Allah, in bauta wa Allah, mukhlisan lahu dini, ina mai tsarkake addini a gare shi. To amma da kai kayan ka dan Allah, sai mutane suka gani, sai suka ta yabawa. Matuƙar wannan yabon bai ta'asiri a aikin ka da imanin ka ba, ba laifin ka ba ne.
Na'am.
Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da ajilu bushral mu'min, bushara ta kusa kusa da ake yi wa mai imani, sai a saba kabuli, a saba karbuwa cikin al'umma. Amma kar ka yadda wannan ya ta'asiri a imanin ka, kar ka yadda wannan ya ta'asiri a cikin aikin ka. In ka bari ta'asiri, ka gama lalacewa. Ka ci gaba da focus, kana yin aikin ka danwa dan Allah madaukakin sarki. Shine qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu din wa umirtu li an akuna awwalal muslimin.
Li'an Na'am.
Sannan ka gaya wa mutanen duniya an umurce ka ka zama kai ne musulmi na farko, ka zama kai ka fara miƙa wa Allah waya. An umurce ka da wannan, kai ka fara yi wa Allah saranda, total submission and total surrender. Allah ya ce ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga wa mutane wannan dokoki da wa'azi da kake musu, kai Allah ya dora ka fara aiki da dokokin da wa'azi, ka zama kai ne musulmi na farko.
Na'am.
Manzo Allah ya cika alƙawarin da ya ubangijinsa. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Tun da ana nuna mana lokaci yayi, sauran ayoyi da Allah ya karanta mana za mu tashi akan su gobe da yardar Allah madaukakin sarki. Ina addu'a Allah ya muku albarka. Da ya kamata gobe da za mu fara tafsiri ba yau ba, sai zama yan kwamiti sun riga sun ba da sanarwa. Wani yasa muka ce tun da ba da sanarwa ya kamata mu daure mu zo mu halarci tafsiri, amma dai daga nan za a ci gaba da shi gobe Allah ya kai. Sannan akwai ɗan canji a kwanakin da muke tafsiri bara. Bana za mu rinka tafsiri ne kwana 5, amma ga kwana 5 ɗin: Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi.
Na'am.
An gane?
Inda Talata ne ba.
Litinin da Talata shi ne ranakun da babu karatu, saboda mata masu zuwa aiki sun roƙi a samu su Asabar da Lahadi a cikin kwanakin tafsiri, domin lokacin suna hutu, samu dama halartar ne, samu dama halartar zuwa wajen tafsiri. Allah ta'ala ya ƙara muku albarka. Allah ya karɓa mana wannan azumi namu. Allah ya sa muna cikin wanda za a yanta a wannan wata. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Fara kwana.